Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun hallaka mutane da dama a wani harin ta'addanci da suka kai a jihar Arewacin Najeriya. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun hallaka mutane takwas a wani mummunan harin ta'addanci da suka kai. 'Yan ta'addan sun yi ta'addanci ne a jihar Neja bayan sun kai wani hari a kan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Ana zargin cewa tsagerun sun hallaka mutane takwas ne, ciki har da wasu mata guda biyu da suka ƙi yarda su yi lalata da su. 'Yan ta'addan da suka kawo harin a kan babura sun kuma ƙona gidaje masu tarin yawa bayan sun kutsa cikin wani ƙauye, wato Wayam. 'Yan ta'addan sun kashe wasu mata ne guda biyu a ƙauyen na Wayam da ke Sabon Gari a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar ta Neja saboda ƙin yadda da su su yi lalata da su bayan sun kai harin. Harin, wanda ya auku a ranar Talata, ya kuma yi sanadiyyar mutuwar wasu mutane takwas da 'yan ta'addan suka kashe yayin da aka ƙona gidaje da kayan abinci da dama. Jaridar The Nation ta tattaro cewa lamarin ya faru ne da misalin da sanyin safiya a lokacin da mutane ke ƙoƙarin fara harkokinsu na yau da kullum. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun shiga a cikin ƙauye ne a kan babura suna harbe-harbe, yayin da wasu suka sauko suna ɓalle gidaje tare da ƙona su. An kashe mutane biyar nan take, ciki har da mata guda biyu da suka ƙi amincewa su keta musu haddi. 'Yan ta'addan sun sare kawunansu sannan suka tafi da su. 'Yan ta'addan sun kuma kashe wasu mutane guda biyar bayan sun harbe su da bindiga yayin harin. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment kuma ku yi sharing wannan labaran domin 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya kiyaye.